Taro ne da za mu haɗu mu sada zumunci, taro ne da za mu nemo wa 'yan uwa ci gaba a cikin ƙaramar hukumar birni, taro ne da za mu nemo wa kanmu ci gaban ƙaramar hukumar birni tare da kuma tunanin hanyoyin da za a kawo wani ci gaban daga wasu guraren don ƙara bunƙasa ita wannan ƙaramar hukumar birni, a samu mafita da sauƙi na rayuwa a cikin wannan ƙaramar hukumar birni. Muna fatan kuma 'yan uwa za su ba mu haɗin kai, za su shigo mu yi wannan aiki tare. Sunana Muktar Idris Bature, wanda aka fi sani da Mai Salati.
To, mai ke tafa da kai wannan fili a yau?
To alhamdulillahi, yau mun zo wannan gida ne don mu sanar da duniya, musamman al'ummar ƙaramar hukumar birni da ke wato Kano Municipal, cewar cikin taimakon Ubangiji insha Allahu, kamar yadda muke ta faɗa a kafafen sadarwa na Facebook, insha Allahu akwai taro na Facebook Connect wanda zai haɗa mu mu sada zumunci, mu ga fuskokin juna, mu yi wa juna fatan alkhairi, tare da kuma haska alƙiblar ƙaramar hukumar birni, yadda za a fito da hanyoyin ci gaba da tallafawa waɗanda suke ciki marasa ƙarfi da yin abubuwan alkhairi a cikin wannan ƙaramar hukumar birni. Wannan shine dai abubuwan da yake tafe da mu a taƙaice.
Wannan taro za mu so mu ji me ya ja hankalinku kuka ga ya kamata a ce ku haɗa wannan taro?
To alhamdulillahi, abin da ya ja hankalinmu shine a yanayi da ake ciki akwai bambance-bambance na ra'ayin siyasa, ra'ayin addini, wanda kuma mafiya akasari matasa ne suke amfani da shi wannan kafa ta sadarwa. Za ga wani yana da zafin aƙida, wani yana da zafi wajen yin magana. To hakan sai ya gama cewar yana da kyau a haɗa wani taro wanda za a ga fuskokin juna. Dalili shi kullum Bahaushe yana cewa wani lokacin ido idan mutum yana kallon ka a fuska, to za ka ga ko da zai ma wani abu zai ce na fa taɓa mu'amala da wane, kan na je in hau masa kai ko in je in masa wani comment wanda zai ɓata masa rai, ko in yi zagi ko in yi wani abu mara dai daɗi. To shine sai muke ganin yana da kyau musamman ita ƙaramar hukumar birnin mu kalle ta ma a yanzu wani irin ci gaba ya kamata a samar mata. Ba sai lokacin siyasa ya zo ba kowa ya ɗau zafi, ni ina da ra'ayi ba, ni wane ina da ra'ayi. A'a, mu zo mu haɗe kanmu, kowa yana da dama ya ra'ayinsa, amma me mu ringa sa buƙatar ita al'ummar ƙaramar hukumar birni a farko fiye da buƙatar kowa za mu goyi bayansa. Dalili shine za ka samarwa da ita ƙaramar hukumar alƙibla mai kyau, ci gabanta. Yanzu akwai lokunan da in ka shiga a cikin ƙaramar hukumar birni, yanayin zafin nan da ake, suna buƙatar a shuka bishiyoyi. To in babu haɗin kai, ta yaya za ka samar da bishiyoyin? Akwai inda suna buƙatar a je a yi musu gyaran kwata. In babu haɗin kai, ta yaya za ka gyara? Akwai waɗanda suna so a mai da su makaranta. Akwai waɗanda suna nan da dama admission suke nema, wani ma bai yi firamaren ba, wani bai yi sakandaren ba, wasu kawai makaranta kuma addini suke so a sa su. Amma idan muka zo muka haɗa kai, muka gayyaci iyaye, muka gayyaci 'yan uwa, muka gayyaci masu muƙaman na kowane ɓangare, muka haɗa kanmu, to wannan zai taimaka mana ya rage mana dukkanin wasu matsaltsalu da muke kallon sa a matsala. Wannan yana ɗaya daga abubuwan da suka ja hankalinmu da cewar mu zo mu haɗa kanmu daga kowane ɓangare, mu kalli ƙaramar hukumar birninmu don ci gabanta.
Iya 'yan ƙaramar hukumar birni ake da buƙata a gani a wurin wannan taro ko har da na kewaye ƙananan hukumomin da suke zagaye da ita?
To a yanzu iya 'yan ƙaramar hukumar birni muke da buƙata. Dalili farko ne, ko ita Kano ai ta yi na Kano, an yi Facebook Connect na Kano wanda iya Kanawa ne suka ji. To yanzu kuma ƙaramar hukumar birni ake buƙatar loko da saƙo. Muna da 13 ward na cikin ƙaramar hukumar birni. Muna so daga ko'ina kowa ya zo ya yi rijista, a zo a shiga wannan abin na alkhairi. Kuma rijistar nan abu ne mai sauƙi, ƙofa a buɗe take, ₦3,000 ne kacal. Za a turo mutum in ya sa zai tura kuɗinsa, sannan daga nan a bayi a yi flyers da hotonsa da komai da tag ɗinsa wanda zai zo da shi ya shiga gurin wannan taro.
Ya za ka yi wa al'umma bayani game da yadda ake wannan rajista zuwa wannan taro na Facebook Connect?
To alhamdulillahi, akwai flyers da muke saka a Facebook. Duk wanda yake da mu a Facebook ko yake da ƴan uwa, akwai kwamitittuka, akwai flyers da ake saka da account number. Wannan account number ɗin yana nan a jiki da kuma number wayar da in ka sa za ka tura receipt ɗinka zuwa wannan number ɗin, wanda shi kuma daga nan za ya ce ka bashi sunanka, ka bashi hotonka, daga nan zai fitar maka da ƴar flyer haka da za ka zo ka sa a Facebook da nuna cewar kai ma ka shirya za ka halarci wannan taro na sada zumunci na ganin fuskokin 'yan uwa da ci gaban ƙaramar hukumar birni.
Yanzu kamar wani da yake can gefe, wani account ya kamata ya je ko kuma wani shafi ya kamata ya je domin ya bincika ya wannan rajista?
To duk wanda yake gefe zai iya zuwa account ɗina direct, Muktar Idris Bature Mai Salati, ko kuma a'a zai iya tafiya Saifullahi Abdullahi, ko kuma ya je Hamis Tajuddin, Wannan dukkaninsu akwai na treasurer, akwai na secretary, akwai nawa wanda ni nake jagorantar wannan tafiyar, shine Muktar Idris Bature Mai Salati. Insha Allah ko ta messenger aka yi min zan yi responding a take tare da tura maka kuma in adding ɗin mutum a cikin group, wanda shine duk wanda ya biya zai shiga wannan group ɗin, daga nan kuma zai ga yadda ake tsare-tsare da har lokacin taron da za a yi shi.
Har yanzu ba a sa rana ko lokacin da za a yi taron ba ne?
Lokacin taro mun sa shi, insha Allahu ba zai wuce a cikin bikin sallah ba, ranar da ake hutun hawa, wanda shine ranar da mafiya akasarin al'umma wanda ma baya gari yake shigowa gari don ya sada zumunci da 'yan uwansa, to kuma zai ƙara sada zumunci da 'yan uwansa na ƙaramar hukumar birni. Ranar taro insha Allahu ba ma zaton zai wuce ranar hutu da ake yi na hawan doki a cikin bikin wannan babbar sallah da za mu yi bijahi Sayyidina Rasulullahi.
Amma ya kake ganin shigar al'umma ko kuma rijistar matasan ƙaramar hukumar birni zuwa wannan taro da za ku yi? Ana yi kuwa sosai ko ganin cewar ɗan abin sadakan da kuka sa?
Daidai gwargwado zuwa yanzu alhamdulillahi 'yan uwa suna ba da gudunmawa sosai, suna yin rijista ɗin, tunda so far yanzu muna da mutum aƙalla sun kai mutum 50 da wani abu ko 60, wanda muna da target. Target ɗinmu mutanenmu ba ma so su wuce mutum 150, saboda da mun gama mun yi reaching ɗin wannan target ɗinmu insha Allahu za mu kulle wannan account ɗin na shigar da kuɗi, saboda za mu fara shirye-shiryen abin da jama'a za su ci da wanda za su sha da yadda yanayin taro kuma zai kasance.
Da ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar birni?
To da ƙarshe ina kira ga 'yan uwana 'yan ƙaramar hukumar birni da cewar su sani cewar wannan taro taro ne kawai na sada zumunci, ba taron siyasa ba ne, ba taro ne na wata ƙungiya ta addini ba, ba taro ne na ɓangaranci ba, taro ne na kowa da kowa da yake cikin ƙaramar hukumar birni, taro ne da za mu haɗu mu sada zumunci, taro ne da za mu nemo wa 'yan uwa ci gaba a cikin ƙaramar hukumar birni, taro ne da za mu nemo wa kanmu ci gaban ƙaramar hukumar birni tare da kuma tunanin hanyoyin da za a kawo wani ci gaban daga wasu guraren don ƙara bunƙasa ita wannan ƙaramar hukumar birni, a samu mafita da sauƙi na rayuwa a cikin wannan ƙaramar hukumar birni. Muna fatan kuma 'yan uwa za su ba mu haɗin kai, za su shigo mu yi wannan aiki tare. Duk wanda kuma yake da shawara a gefe zai iya kiran mu ko ya neme mu direct don mu tattauna da shi ya ba mu shawara domin a gudu tare a tsira tare, shine fatan mu.